Haka shari'a ta haramta dukkan wata mu'amala ko dukkan wata hada-hada ta kasuwanci wacce za ta jefa mutane cikin kunci, za ta jefa mutane cikin yunwa, za ta jefa mutane cikin wahala. Don haka shari'a ta haramta riba, saboda abin da take kunshe da shi na takurawa da matsawa da jefa mutane cikin halin ƙaƙanikayi. Shari'a ta haramta wa mutane, ta haramta wa musulmi su ci dukiyar junansu ba bisa gaskiya ba. Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kakku ci dukiyar junanku ba bisa gaskiya ba. Hakanan shari'a ta haramta a kusanci dukiyar maraya ko a cinye dukiyar maraya ko a salwantar masa da dukiya ta kowace hanya. Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Masu cin dukiyar maraya, masu salwantar da dukiyar marayu dan zalunci, Allah ce su sani suna cin wuta balbal ne a cikin su. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisansa da dama ya hana mu'amaloli iri-iri waɗanda suke wato ƙunshe da cutar da wani ko shiga haƙƙin wani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana annaj. Annaj shine kore, mutum ya zo ya taya kadara ba dan ya saya ba sai dan ya zira ɗan uwansa, ya taya kadara sama da kuɗinta dan kawai wani ya zo ya yi ƙari akan haka shi ya saya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana talaqqin rukban, waɗanda fataken da za su taho da kayan sayarwa kasuwa kada a je a tare su a bayan gari, domin za a iya cutar da su, a sayi kayansu ƙasa da abin da ake sayarwa. An hana su su shigo kasuwa su ji irin farashin da yake a kasuwa. Annabi ya hana wannan dan ka a shiga haƙƙinsu. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ɗan birni ya zama dillali na ɗan ƙauye, wato ya karɓi kasuwa kayan ɗan ƙauye ce zai masa dillanci ya sayar masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'in nas yarzuqullahu ba'dahum min ba'd, ku bar mutane su ci arzikin junansu. Saboda haka in mutumin ƙauye ya shigo kasuwa da kayansa zai sayar, to kada wani ya ce kawo in maka dillanci. A bar mutane su je su saya, su taya shi kuma ya sayar da abin da yake ransa. Wannan duka dan a samu kyakkyawar mu'amala a tsakankanin mutane, kuma arziki ya yawaita, ya yalwata, kuma a samu fahimtar juna da ƴan uwantaka da ƙauna. Daga cikin irin abin da musulunci ya hana a hada-hadar kasuwanci, ɓoye kaya. Wato lokacin da mutane suke da buƙatar abinci ko sutura ko dukkan wani abin da zai zamo rayuwarsu tana da buƙatarsa, wani ko wasu daga cikin attajirai su je su saye waɗannan kayayyaki, su je su ɓoye suna jiran kayan su yi bala'in tsada, sannan su fito su sayarwa da mutane yadda suka ga dama. Shari'a ta haramta wannan haramci da babu sassauci a ciki, saboda duk mutumin da yake yin wannan babu shakka yana shiga haƙƙin Allah ne. Saboda dukkan wata maslaha da ta shafi kowa da kowa, dukkan wata maslaha da ta shafi kowa da kowa, to Allah yana da haƙƙi a cikinta. Saboda haka in ka taɓa wannan maslaha to ka taɓa haƙƙin Allah ne, da Allah kake yi, ba wai da wani mutum ɗaya ko biyu ba. Saboda haka ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda Imam Muslim ya ruwaito daga Ma'mar ibn Abdullah, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake ɓoye kaya, wato kayan abinci ko kayan da mutane suke buƙata don rayuwarsu, Annabi ya ce babu mai yin wannan sai wanda yake yin kuskuren ganganci, sai wanda yake ganganci mai babban laifi. Annabi ya kira shi al-khati. Al-khati shine mutumin da yake yin abu da gangan dan ya saba wa Allah, shine mai saba wa Allah da gangan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin abincin ‘yan wuta. Daga cikin abincin ‘yan wuta akwai mugunyar ‘yan wuta. Allah ce laisa lahum ta'amun illa min gislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Ba su da wani abinci sai daga gislin. Gislin shine mugunyar ‘yan wuta, abin da yake fita daga jikin raunukansu da ciwuwukansu. Babu mai cin irin wannan abincin sai irin masu kuskuren nan na ganganci, wato irin masu laifuka irin wannan. Saboda haka babu mutumin da zai riƙa sayan abin buƙatar mutane ya je ya dan bare ya ɓoye yana jiran Ya yi kuɗi tsababa don ya fito ya sayarwa da mutane yadda ya ga dama, sai mutumin da Allah ya cire masa tausayi a zuciyarsa. Duk mutumin da yake tausayin ‘'yan uwansa, to zai zama mai sauƙaƙa musu ne lokacin da ya ga suna cikin buƙata, ba mai tsananta musu ba. Amma mutumin da zai nufi tsananta wa ‘'yan uwansa saboda ya ga suna cikin damuwa, suna cikin buƙata, babu shakka wannan mutum babu rahama a zuciyarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisin da Abu Dawud da Tirmizi da Ibn Majah suka ruwaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: la tunza'ur rahmatu illa min shaqi. Ba mutumin da ake cire rahama da tausayi daga zuciyarsa sai wanda ba shi da rabo a lahira. Duk mutumin da babu tausayi na ‘'yan uwansa a zuciyarsa, to wannan ba shi da rabo a lahira. Saboda haka mutumin da zai taskake abinci ko kayan buƙata na yau da gobe saboda kawai wata buƙatarsa taƙaitacciya, to babu shakka wannan Allah ya cire tausayi a zuciyarsa kuma ba da rabo a lahira. Saboda haka shari'a ta haramta wannan. Abinda ma malaman shari'a suke faɗa cewa duk mutumin da yake da kaya a da fare a sto-sto ya ɓoye a lokacin da mutane suke cikin buƙata, ya ƙi fitowa ya sayarwa mutane saboda yana son kuɗin ya ninninku, ya hauhawa, to aka ce shugaba ya tilasta shi ya fito ya sayarwa da mutane da farashin da ake sayar da wannan abu, shine sayrul mithl, qimatul mithl, ya sayar da shi da farashin da ake sayarwa. Idan ya ƙi, to a karɓa da ƙarfi a sayar a bashi kuɗinsa. Wannan shine hukuncin shari'a. Mun sani cewa a shari'a ba a tilasta mutum ya sayar da abinsa. In kana da abu mallakar ka ne, in ka ga dama ka sayar, in ka ga dama ka ƙi sayarwa. To amma a yanayin larura mutum kuma ya tara abin da jama'a suke buƙata ya dankare su, ya ɓoye su, to a nan shari'a ta ba da dama a tilasta shi ko ya ƙi ko ya so ya fito ya sayar, kuma ya sayar bi qimatil misli, ya sayar da yadda ake farashin wannan abu yake, ba wai da ya ga dama ba. Sannan shari'a ta ce idan ya ƙi ya sayar, shugaba ya karɓa da ƙarfi ya sayar wa mutane, in ya so a bashi kuɗinsa. Wannan shine hukuncin shari'a akan wannan, saboda wannan haƙƙin Allah ne, ba haƙƙin wani mutum ne shi kaɗai ba. Duk abin da ya shafi maslaha ta al'umma duka, almaslaha al'amma, to Allah yana da haƙƙi a cikinsa. Saboda haka ba wani abu ba ne da za a yi wasa da shi ko wani ya iya cewa shi ya yafe, shi ya sarayar da haƙƙinsa. Haƙƙi ne na Allah, dole a shiga a karɓo shi. Saboda haka muna jan hankali ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa, musamman manyan 'yan kasuwa da suke sayan kayan abinci da kayan buƙata na yau da gobe na al'umma, su je su ɓoye domin farashin abin ya hauhawa, sannan su fito suna sayarwa yadda suka ga dama. Su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah ranar da za su tashi gaban Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bujuro musu da dukkan abin da suke takama da shi a duniya bai kuma amfane su ba. Fa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Wanda duk aka bashi littafinsa a hannunsa na hagu, a wannan ranar zai riƙa cewa ya kaico, ya laitaha kanat alqadiya, ina ma mutuwa ne ƙarshe, ma aghna anni maliya, dukiyata bata wadatar mun komai ba, abin da na riƙa tarawa a nan duniya ina taskakewa bai mun amfanin komai ba a nan lahira. Halaka anni sultaniya, ikon da nake ji da shi a nan duniya a yau na neme shi na rasa. To a lokacin ne Allah subhanahu wata'ala zai ce wa mala'iku khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku innahu kana la yu'minu billahi al'azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wa la ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mala'iku Ku kama shi ku ɗaure shi, ku ƙuƙumce shi, ku haɗa hannayensa da ƙafafuwansa a wuyansa, ku ɗaure shi tamau. Thumma aljahima salluh, sannan ku jefa shi wutar jahim. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluku, sannan ku saka shi a cikin sarƙa da kamun ta zira'i 70 ne na mala'ika, ku sa shi a ciki ku ɗaure shi. Allah ce saboda bai imani da Allah mai girma ba, kuma baya kwaɗaitarwa akan ciyar da miskini, baya taimakawa, baya burin wani ya taimaka, ba ma ya sanya ga wani yana taimakawa balle ya yi umarni a taimaka. La yahuddu ala ta'amil miskin, yana ganin mabukata cikin buƙata, amma shi yana ta ƙoƙarin yaya za su shiga cikin matsala. Ɗan kasuwa ya buɗe shagonsa yana sayar da kaya, da 12 ta yi sai ya ce a rufe, da an dawo da yamma sai a samu ya ƙara kuɗi, gobe tana yi sai ka ji ya ƙara kuɗi. Wannan me yake nufi? Baya son ya ga mutane cikin sauƙi, buƙatarsa ce kawai a gabansa. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ce falaysa lahu al-yawma hahuna hamim, a yau a nan ba shi da wani aboki, ba shi da wani makusanci. Wala ta'amun illa min ghislin, ba shi da wani abinci da zai ci sai na mugunyar 'yan wuta. Saboda haka yana tare da 'yan wuta suna cin mugunyar junansu. Saboda haka ashe kaga duk abin da zaka tara, komai yawansa, duk wani matsayi da zaka samu saboda ka tara dukiya, ranar gobe kiyama ran da zaka tsaya gaban Allah ba za ta amfane ka ba. Ba za ta amfane ka ba. Za ka yi nadamar abin da ka je ka iske gaban Allah subhanahu wata'ala ranar da nadama ba za ta yi maka amfani ba. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa su tausaya wa al'umma, su daina yawan ƙare-ƙaren farashi ba gaira ba dalili. An baka dama ka sayar da abin da ba za ka faɗi ba, ba za ka cutu ba, amma kada ka yi abin da za ka jawo wa mutane wato shiga wahala. ‘Yan uwanka wanda kuka yi tarayya a komai tare da su, amma Allah cire maka tausayi a cikin zuciyarka. Wannan babu shakka ba ɗabi'a ba ce ta mumini. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.